Kakai wasa da wannan lokacin. In kuɗi kake nema, ka tashi a lokacin. In mulki kake nema, ka tashi a lokacin. In ilimi kake nema, ka tashi a lokacin. In kasuwanci kake nema da sa'a, ka tashi a lokacin. Ba yadda za ka kai baccin ka har sai an kira a salatu kuma ka tashi ka tafi kasuwa. Lokacin da mai kasuwar yake rabon kasuwar, kai kana bacci. Ka tashi ukun nan malam, ka kalli gabas. Da wannan ake gina rayuwa. In ka je Lagos za ka yi mamaki yadda ake tashi wannan lokaci. Lokacin har an gama girkin safe. Su guraren 3 an gama girkin safe. Ko gwaje muka je daga kwanciyar mu mun dawo daga Kwatano ƙarfe 1 muka shigo Lagos. Daga kwanciyar mu sai muka ji ko ana karab karab, muka ce asuba ta, aka ce ai nan ka bari asuba ta ya kama kara. Wani gurin da za a ai sai dai ayi asubar a hanya. Muka ce kai ga fahimma nan. Duniya fa za ta fi nema, amma an tashi an shiri ƙarfe 3 kar ta subuce. Kai mai neman lahira kana bacci ƙarfe 3. Kun san abin da yasa ukun take mana wahalar tashi? Wannan wayoyin ne da rashin bacci da wuri. In kai bacci 9 ka yi bacci, to me za ka yi bayan 9? Kaga 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, kai awa 6, kai da kanka za ka ji ya ishe ka. To ai dama Annabi alaihi salatu wassalam ya hana hira bayan isha. Yanzu saboda akwai wuta da haske da gari, shi yasa sai akai har ɗaya. Sai fa an ji hamma ta yi hamma, baccin yayi bacci, an gaji, an gaji, an turmurmusa a kasuwa. Bayan kasuwa an zo an zauna, an sha hira, an sha dariya, an sha kaza. Bayan nan an zauna an to shi yasa da an je gida a gaji ake zuwa, kuma ga dare yayi. Don ka kwanta ɗaya tsakaninka da uku, ka kwanta 12 ma tsakaninka da uku awa nawa ne? 2. Ai kaga dole baka tashi uku ba. Dan ji za ka yi baccin yanzu ya fara ƙarfi, yanzu nan yayi nauyi. So da haka ana taɓa ka yanzu wuta za a yi. Mata ka tace ka tashi, saboda baka kai ma kai ma an tashe ka a lokacin ma bai kamata a tashe ka ba gaskiya, saboda baka shirya ukun ba. In ka shirya uku kwanta 8, ko ka kwanta 9. Sai ka ga to in ka ce ba kwanta 9 ba, to me kake da 9? Karatun Qur'ani kake, kai shi can. In sallah kake, kai ta can. Duk dai abin kirki ne, to kai shi gaba. Na ƙarshen daren yafi na farkon daren muhimmanci. In ko abinka ne kake na shiririta, to ka daina mana. An taɓa shiririta da neman duniya ko da neman lahira? Mai neman lahira zai shiririta? Mai neman duniya zai shiririta? Duk waɗannan hamshaƙan masu arziki da kake jin sunansu, in suna irin wannan baccin za su yi wannan? Ba sa yin bacci yadda kake yi. Kai fa da ba ka da komai ɗin nan fa ka fi kowa morewa. Kai bacci ba mai tashin ka, ba mai buga maka waya, ba mai sallama da kai, ba ka da wani tashin hankali, ba wata dukiyar da kake jin tsoron za ta halaka ko za a samu, ko za ba wata riba da ta taho kangame miya kake son ta karaso, babu wata asara ta taho katuwa kake son a tare ma ita, ba abin da ya dame ka, sai kai baccin ka ka more.